بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى المتمسكين بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau 15 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 16 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya, a nan masallacin jami'ar ATBU da ke nan Bauchi, domin ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa, wanda muke farko-farkon Suratul Bakara. Muna wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da ni'imarsa, kamar yadda kuma muke yin maraba da lale ga alarammanmu wanda shi ya saba jan baki, Abdulrahim Mansur Yalwa, da Allah ya sa ya dawo bayan tafiyarsa gasar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa da ƙasa a ƙasar haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a birnin Dubai. Kamar yadda duk kuka ga karatun kuma kuka ga yadda ta kaya, muna godiya wa Allah Maɗaukin sarki akan ni'imarsa ta Alkur'ani mai girma, wa kafa biha ni'ima. An kammala karatu lafiya, kuma jiya aka yi bikin rufewa, kuma kamar yadda kuka gani baya cikin waɗanda suka samu kyauta, baya cikin waɗanda aka kira domin a ba su ja'iza. Wannan ya faru sakamakon abubuwa. Na farko, mu'jiza Alkur'ani ta sa kamar yadda kuka ji karatu ya samu kurakurai, kurakurai kuma a hadda, wanda kuma illa ce babba. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake kaddara abin da ya ga dama, musamman kuma don nuna isar wato da kuma buwaya ta littafinsa da kuma gazawar mu mutane. Allah ya albarkace mu kuma ya gafarta kurakuran da aka yi. Na biyu shine saboda kasancewarsa a sabon shiga ne a harkar musabaka, baya da gogewa a harkar musabaka, domin ko musabaka ta jiha bai taɓa yi ba, sai kawai ya je musabaka ta duniya. Ka kuma akwai matakai a gabansa da yawa. To wannan ya sa dole akwai anxiety, akwai sauransu. Don haka ba za ka haɗa shi da wanda ya daɗe yana yi ko kuma ya taɓa hawa kujera da ta kai ta ƙasa ko makamancin wannan ba. Sannan dalili na uku kuma shine tsarin musabaka ta Dubai ya bambanta da tsarin musabaka ta waɗansu wuraren. Ba wai zallan don kuskure ba ne, don tana iya yiwuwa ka samu wanda ya karatu bai yi kuskure ko ɗaya ba, amma kuma bai samu komi ba kuma bai fito ba. Duk waɗanda suka bi karatukan za su ga waɗanda aka yi tsammani mai yiwuwa sa iya fitowa gabar gaba, amma kuma su ma ba a kira su ba, ballantana wanda ya samu kuskure. So akwai abubuwa da yawa ne da ake la'akari da shi a tsarin wato gudanar da alƙalanci na gasar karatu Alƙur'ani, musamman kuma irin na ƙasar Dubai wanda yake da abubuwa da yawa na peculiarities. Ala kulli hal, babban nasarar a ciki ita ce karatun Alƙur'ani. Sannan kuma yaro ne mai koyo, don haka ya fara koyo ne. Muna fata Allah ya sa ya zama hanya ce ta zama babbar makaranta a gare shi, wanda zai ƙara koyon yadda zai goge akan karatun Alƙur'ani. Kuma Allah ya ba mu albarkar Alƙur'ani gaba ɗaya. Don haka dai yanzu alarammanmu da ya fara, ƙaninsa Adam Muhammad Yalwa, yanzu ya koma benci, shi kuma ya hau. Don haka za a fara jinsa yanzu, sai kai mana karatu 'yar Dubai. Don haka bari mu ɗan baka ɗan fagen, sai ka sake ɗauko mana daga Fatiha zuwa inda muka tsaya, mu ji irin naka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Na'am.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Na'am.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A cikin nan an ji Allah madaukakin sarki ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kuma akan jinsu, wa ala absarihim ghishawa, kuma akwai yana akan ganunuwansu, walahum azabun azim, kuma suna da wato azaba mai girma. Wannan shine inda muka tsaya a cikin karatun da muka karanta zuwa na ƙarshe. Wannan kuma shine bayani dangane da ɓangarori guda biyu na ɓangarori uku, wato na mutane karkasuwansu dangane da imani. Mujahid, Allah ya masa rahama, yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fara da muminai saboda darajarsu, domin da su ake farawa, sai ya ba su aya 4. Da ya zo kuma akan kafirai tsantsa sai ya raba biyun, sai ya ba su aya 2. Amma da ya zo magana akan munafukai sai ya ba su aya 13. Saboda haɗarin da ke cikin munafunci da kuma yadda al'amarinsu ke da rikitarwa. Muminai al'amarinsu a fili yake, kafirai al'amarinsu a fili yake, amma munafukai al'amarinsu a ɓoye yake. Mayaudara ne, mayaudari kuma ba sosai ake iya gane shi ba. Wannan shi yasa Allah ya ba su dogon bayani saboda a ƙara fahimtar su, domin dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce za mu yi ta maka bayanin su har sai ka gane su. An fahimta ko? Sannan kuma Allah ya ce dama baka san su ba, Allah ne ya san su, sai dai da kaɗan da kaɗan Allah Maɗaukakin sarki zai ta maka bayanin su har ka fahimce su. Don haka kafin mu je bayani dangane da wannan kashi na uku, wanda shine kashi na munafukai, akwai kashi da Allah ya mana bayani akan su, sune kafirai. Bayan abin da muka je akan menene kafirci, kuma su wane ne kafirai, kuma yaya nau'ukan kafirci yake, ta ya za a ce mutum ya aikata kafirci. Yanzu abin da ya rage shine Allah ya ce mana walahum azabun azim, Suna da azaba mai girma. Kar ku manta, a nan gaba kaɗan akan munafukai Allah zai ce walahum azabun alim bima kanu yakzibun. Wannan kuma ya ce walahum azabun azim. Menene girmar azabar kafirai ne? Azabar da Allah zai wa kafirai azaba ce mai girma, shi yasa Allah ya kira ta mai girma. Duk abin da Ubangiji shine mai girma, wa huwal aliyul azim, kuma ya ce mai girma ne, to lallai abin yana da girma. Shi yasa Allah ya ce azaba ce mai girma, kuma azabar su ta haɗe tun daga nan duniya har zuwa barzakh, rayuwar da za a yi kafin a je a cikin kabari, har zuwa rayuwar cikin, wato in aka tashi daga kiyama, a farfajiyar kiyamar kafin a shiga wuta, da kuma idan aka shiga wutan shi kuma har abadan abidina a cikin wahala suke. Shi yasa Allah ya ce walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Azabar su ta zama mai girma saboda sun aikata laifi mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce aikin da suka yi na kafirci, Allah ya ce shirka laifi ne mai girma, inna shirka la zulmun azim. To wannan shi yasa Allah zai musu azaba mai girma. Kafirai dukkan daga farkon su har zuwa ƙarshen su tsanani ne ba sauƙi. Allah ya ce su kafirai su ne mafi munin abin da Allah ya halitta. Duk abin da Allah ya halitta yake da muni, bai kai kafiri muni ba. Innal ladhina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Allah ya ce kafirai su ne mafi sharrin halitta gaba ɗaya. Shi yasa daga an mutu sun shiga cikin wahala. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, za su shiga cikin wato tsanani na wutar da za a rinka wato bijiro musu da ita da safe da maraice kullum har ranar da za a yi tashin kiyama. Ana yin tashin kiyama kuma za su tashi a cikin firgici, za su tashi a cikin razana. Allah ce walau tara id fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib. Inda za ka gansu a lokacin da suke razane, suke firgice, kuma a cafke su cafke wadda ba za su iya kubce mata ba. Sannan aka cafke su, mutum yana ƙoƙarin ba da hanzari, yana cewa shi yaya ma dama a ce ya mutu, dama a ce ma ba a tashe shi ba, shi kuɗinsa bai masa amfani ba, shi wane ne wane ne, yana cikin surutu, ba ma za a saurare shi ya gama ba, za a ce khuduhu fagullu, a kama shi a masa kukumi, a sa a cikin sarka a ɗaure shi, thumma aljahima sallu, sannan a jefa shi a cikin wuta. Idan aka zo jefa su a cikin wutan kuma wulakanci tun daga ƙofar shiga, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Kaji kafaru sun shigo kenan. Karanta wannan muji.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم؟
Na'am. Na'am.
ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Na'am.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Haka za a musu wannan wulakanci, sai an kawo su ƙofar wuta, masu jiran wutan, masu gadin wutar, sai sun musu tambaya ta wulakanci, su ce a'a, me ya kawo ku nan? Yanzu manzanni ba su je sun bi ku har inda kuke a garuruwanku, a ƙasashenku, a zamunanku, sun riƙa muku wa'azi suna gargaɗin ku akan kar ku zo nan ba?
Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ba a muku gargaɗi akan haduwar ku na yau ba? Qalu bala, su ce an yi mana. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafiri. Kaga kafirin ya fito saboda innal ladhina kafaru. Sannan bayan duk wannan wulakanci an yi musu, za a ingiza su a shigar da su cikin wuta. Ana musu kira na wulakanci, innal ladhina kafaru yunadawna la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم. ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Na'am.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Na'am.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Waɗanda suka kafirta in sun zo ƙofar wuta ana kiransu ana ce musu, ai wato baƙin cikinku da fushinku da ƙyamarku da halin da kuke cikin nan yanzu, ai kyamar da Allah Maɗaukakin sarki ke yi akan ku yafi kyamar da kuke yi wa kawunanku da yanzu kuka zo. Kyamar da Allah ya yi akan kafircinku yafi wannan kyamar da yanzu ba kwa so ku shiga wuta. Akbaru min maqatikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Yayin da ake kiran ku zuwa ga imani kuma kuke kafirci, sun shiga cikin innal ladhina kafaru kenan. Sawa'un alaihim. To sai a ingiza su a cikin wuta. Idan aka sa su a cikin wuta za a fara azaba, azabar da ba a san ran da za a gama ba, kuma ba za a san ran da za a gama ba. Za a yi ta yin azaba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب.
Na'am.
زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يكسبون.
Bima kanu yufsidun.
زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allah ya ce idan aka fara azaba, karka ɗauka na gobe akwai sauƙi, karka ɗauka na jibi akwai sauƙi, karka ɗauka idan ka saba da zama a cikin jikinka zai saba da shi kamar yadda ake sabo da wahala. A'a, na yau zaka ji yafi na jiya, na gobe zai fi na yau, na jibi zai fi na gobe. Haka za a yi ta yi. La yukhaffafu anhumul azab wala hum yunzarun. Ba za a taɓa sassautawa ba, babu rangwame, babu sassauci, babu kuma wato samun sauƙi. Kullum a cikin tsanani ake, kuma ba za a samu ranar da za a fitar da su daga ciki ba. Kuma wannan azaba ta wutan kenan, amma a cikin wutan kuma akwai waɗansu irin nau'uka na azaba banda ƙonawar wutar. Na farko shine ita kanta wutar, wato zafinta zai sa fatar mutum idan ta zagwanye, a madadin a ce ta ci gaba da ci har ta tafi, a'a, sai a sake sabuwar fata. Saboda ita fata idan aka sa maka leya ɗin nan, ai zafin da mutum yake ji a jikin fatar yake ji. Don haka wannan leyan da suke saman idan suka ƙone mutum ya ɗanɗana, sai a sake sabuwar fata. Kullum haka za a yi ta yi. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. To ana cikin wannan kuma sai nau'uka na azaba. Tufafinsu tufafin azaba ne, abincinsu abincin azaba ne, ruwan shansu ruwan azaba ne. Sannan ana kwarara musu azaba, hayakinsu hayakin azaba, babu sauƙi, babu sassauci ta ko ta ina. Menene tufafin yan wuta?
Allah ya ce hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Na'am.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Na'am.
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Na'am.
ولهم مقامع من حديد.
Allah ya ce falladhina kafaru, kafirai, qutti'at lahum thiyabun min nar, tufafin su ma da wuta aka sassaka tufa, aka saka tufafin da wuta, da sinadarin wuta, da shine aka yi wato tufafin da za a ɗinka musu su sa a jikinsu. Don haka karka yi tsammani ai yadda mutum yake yana jin zafi yana kawo abu yana lulluɓa sai ɗan tare, to tufafin ma na wuta ne. Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, ana zuba musu ruwa tafasasshe kuma a kansu ana kwararawa. Wannan shine irin tufafinsu. Abincinsu azaba, abin shansu azaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk lokacin da suka nemi akan a ba su wani abu su sha saboda tsanani ya sa ga zafi ga ƙuna, za su nemi a san musu wani abu su sha, sai a hana su, ba za a ba su abun aljanna ba, saboda za su yi kuka wa 'yan aljanna. Wanada ashabun nari.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء.
Na'am.
أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Na'am.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Duk lokacin da suka roƙa akan a ba su, a san musu ko ruwa, afidu alaina min alma, ba a ce fa a ba su su sha ba, ku dan zuba mana ruwa ya dan diga akan mu mu ji dan sauƙi. Sai su ce inna Allaha harramahuma alal kafirin, Allah ya hana ruwan sha da abin da Allah ya azurta mu a cikin aljanna ya haramta shi akan kafirai. Kaga innal ladina kafaru, duk dai sunan kafirai kake ji. Yanzu kafirai ba za su rage wa kansu wannan wahalar tun daga nan duniya ba. Duk lokacin da suka nemi akan a ba su wani abu su sha ko a ba su wani abu su ci, sai a ba su abinci ko a ba su abin sha na cikin aljanna. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Menene abincin 'yan wuta? Cikin Suratul Kahf. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai idan suna cikin wuta, Allah Maɗaukakin sarki tun a nan duniya ya ce ko ka yi imani ko kar ka yi imani, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Sai Allah ya ce inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima. Idan suka nemi a ba su wani abun da za su sha, sai a ba su ruwa. Amma ya ruwan yake? Kal muhli yashwil wujuh. Ruwan nan yadda ka ga narkakkiyar dalma haka ruwan yake. Yashwil wujuh, suna kawa tun kafin su sha zai soye fuskar su, amma kuma fa sai sun sha, saboda in dai aka kawo ka ce a kawo, wallahi sai ka sha. Ya tajarra'uhu wala yakadu yusimuhu, mutum yana kwankwada kuma baya jin cewa yana wucewa, yana sha yana makalewa. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makan, kuma mutuwa ta zo ta ko ta ina, wa ma huwa bimayyit, amma ba zai iya mutuwa ba. To yana cikin wannan ne yana nema, shine zai ce ya laita haka na tilqadiya, ina ma da zan mutu. Shine Allah ce la yuqda alaihim fayamutu, ba za a ba su dama su mutu ba, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu azabar ba. Kadhalika najzi kulla kafur, kowane kafiri wannan shine sakamakon sa. Wannan shine ma'anar walahum azabun azim. Don haka ya ƴan uwana, mu guji kafirci ta duk fuskar sa. Kuma wallahi ka gode wa Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya baka ni'imar ka tsira daga hanyar wuta.
Allah ya sa baka yi kafirci ba bayan Allah ya tsirar da kai. Kuma ka ƙi kafirci, ka kyamaci kafirci kamar yadda kake kyamar tun a nan duniya kar a saka a wuta. Wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da an anqadhahu Allah min kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Mu ji tsoron azabar Allah mai girma wadda Allah ya tanadar da ita ne ga kafirai. Shi yasa Allah ya ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wannan wutar wanda aka tanadar da ita domin kafirai. Wannan shine ma'anar walahum azabun azim. Wannan shine ma'anar walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Akwai wani abu mai girma da ya wuce wannan girman? Kuma akwai wata azaba da ta wuce irin wannan azabar? Wata irin azaba Allah zai yi irin azabar da baka taba gani ba, baka taba ji ba, kuma bai taba zuwa kwakwalwarka cewa za a iya irin wannan azabar ba. Saboda Allah ce fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. A ranar ne Allah zai yi azabar da ba wanda ya taba yin azaba irin ta Allah. Duk yanda kake gani akwai alamar tausayi da jin kai da Allah yake da ita nan, wallahi Allah baya da tausayi akan kafirai. Shine ma'anar walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Allah ka tsare mu. Mu je gaba.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai waɗanda suke cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun kuma yi imani da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin, sai dai su ba mu'minan ba ne na gaske. Yukhadi'una Allah, wai nema suke su yaudari Allah, walladina amanu, kuma so suke su yaudari waɗanda suka yi imani, wa ma yakhda'una illa anfusahum, sai dai ba kowa suke yaudara ba sai kawunansu, wa ma yash'urun, su dai ba sa sani ne, ba sa riskar hakan, ba sa ganewa. Wannan shine farkon magana akan kashi na uku na mutane. Wa minan nas, daga cikin mutane, sai Allah bai faɗi suwaye mutanen ba. Allah yana magana akan munafukai ne, shi yasa ya ce annas. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi sunansu a wani wuri, wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala nifaq. Waɗannan su ne munafikai. To Allah ce man yaqulu amanna billah, nan da ya ce annas, kun saba jin kalmar annas. Annas ismul jam'i ne wanda la mufrada lahu min lafzihi, jam'i ne na al-insan, amma kuma ba jam'i na lafazin al-insan din ba. An fahimta? Amma dai ana nufi jam'i ne na mutane. Mutane daga biyu uku yayi sama ana ce musu annas, ko kaɗan ko masu yawa. An fahimta ko? Duk da cewa ana itlaƙinsa akan mutane gaba ɗaya na duniya, qul a'udhu bi rabbin nas. Ana kuma yin itlaƙinsa akan wani yanki na mutane ko da ba gaba ɗaya ba, kamar nan wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Wani lokaci kuma ana itlaƙinsa akan mutum ɗaya, alladhina qala lahumun nas inna nas qad jama'u lakum fakhshawhum. Wannan qala lahumun nas, qala lahum insan ne, mutum ɗaya ne, amma sai aka ce annas saboda ana iya itlaqin sa akan ɗaya, akan wani adadi, akan kuma gaba ɗayan mutane. Amma a nan ana nufi daga cikin mutane akwai wani yanki na jama'a. An fahimta ko? Wasu suka ce kalmar annas ɗin nan jam'i ne na al-insan. Shi kuma al'insan an ciro shi ne daga al'uns. A gane ko? Al'uns shine nutsuwa, kamar yadda suka ce wa masu miyal insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yatakallabu. Saboda an halitta wa annabi Adam Hawa li yasta'nisa biha, don ya samu nutsuwa da ita, shi yasa aka sa masa al-insan daga al'uns. Wasu kuma suka ce a an kawo an ciro ne ba daga al'uns ba, daga abin nan al'inas.
Shine wato tsinkayo abu daga nesa. Wasara bi ahlihi anasa min janibi turi naran, ya tsinkayo kenan, saboda dan adam a tsaye yake, duk sauran halittun Allah a sunkuye suke. Dan adam yana tsaye, yana iya tsinkayo abu da kanshi, ba sai ya miƙe ba, a miƙen dama yake tsaye. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To wannan shine ma'anan al insan. Wasu suka ce an sa masa suna al insan ne minan nisyan, daga mantuwa, saboda walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya. To wannan nasiyan shine al-insan, kuma shine wanda jam'il abun nan ismul jam'in sa ya zama annas. Man yaqulu amanna billah, wanda yake faɗa da fatar bakinsa cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira, wa ma hum bi mu'minin. Wannan wawun din haliya ce, amma wal hal annahum laysu bi mu'minina haqqan, sai dai su ba mu'minai ba ne na gaskiya, duk da cewa sun ce su mu'minai din ne, amma su ba mu'minai ba ne. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu, bima'ana hum bi jahlihim wa dhannihim annahum yukhadi'una Allah, su suna tsammani hakan da suke yin suna yaudarar Allah. Na fata an fahimta, ba wai ma'anarsa suna yaudarar Allah fi'ilan Allah kuma shine mai yaudarar su ba, a'a, su a tsammanin su suna yin hakan ne don su yaudari Allah, saboda sun ɗauka wato yin hakan da suke yin zai iya sa Allah ma da kansa ba zai iya ganewa ba. Sun ɗauka za a iya dufin ɗin Allah kamar da za a iya wa mutane. Shi yasa su saboda wautar su ko a gaban Allah suka tashi a ranar kiyama sai sun yi wannan wautar. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Ranar da Allah zai tayar da su sai kaga suna rantse-rantse a gaban Allah kamar yadda nan suke muku rantse-rantse. Sun ɗauka za ku yarda, Allah ma suna masa haka, sun ɗauka za su zai yarda, za su yaudare shi. To haka ne suke tsammani Allah ba zai iya gane menene a cikin zuciyarsu ba. Shine yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. Sai dai a gaskiyar al'amari shine kansu suke yaudara, ba Allah ba kuma ba mu'mine ba. Akwai kira'ar yukhadi'una Allah da kuma wama yukhadi'una, duk ma'anar ɗaya ce. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum, kawunan su kawai suke yaudara, wa ma yash'urun ai wa ma yadrun, ba sa ganewa, ba sa sani cewa kansu suke yaudara, ko kuma su ƙarancin sani yasa suke yin wannan, jahilai ne. Shi yasa a can gaba Allah zai ce musu walakin la ya'lamu, ba sa sani. Duk ilimin munafiki jahili ne. Duk wanda bai san Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin ka masa wayo ba, ai jahilin banza ne. Wannan shine kuma jahilci murakkab, alladhi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Allah ka raba mu da wannan jahilci. To kamar yadda muka ce, wannan Allah yana magana akan munafukai. Su waye munafukai? Munafukai su ne waɗanda alladhina azharul iman wa abtanu al-kufr. Su ne waɗanda suka bayyana imani suka kuma ɓoye kafirci a cikin zukatansu. Wani yanki ne na mutane waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da su bayan ya yi hijira zuwa Madina, da bai taɓa samun su ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke zaune a Makka, ya yi gwagwarmaya da tsantsan kafirai ne. Don haka kashi biyu ya sani, muminai da kafirai. Shi yasa kawai aka saukar da qul ya ayyuhal kafirun, a ƙarshe lakum dinukum wa liya din. Addinin biyu ne kawai, ko kafirci ko musulunci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hijira, me yasa ba a samu munafukai a Makka ba? Saboda ba buƙatar samun munafukai. Su tsantsan musulmi dama a lokacin suna cikin rauni. Don haka waye yake buƙatar sai yayi wani mai musulman za su maka? Don haka ko ka zaɓi kai imani ka wahala, ko ka zaɓi kai kafirci kawai kai ma ka wahalar da masu imani. Don haka ba buƙatar sai ka yi munafunci. An fahimta ko? Lokacin kuma kafiran masu bautar gunki ne zalla. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai aka samu mutane kafiran ma yanzu sun kasu kashi biyu. Sai ya zama lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina.
Da ana da bane ne almushrikuna kawai, yanzu da ya zo sai aka samu ahlul kitab. Akwai asalin ƙabilun Larabawa tsantsa, irin waɗanda suke Makka masu bautar gunki. Ya za same su a Madina, su ne ƙabilar Aus da Khazraj. Waɗannan dukansu Larabawa ne tsantsa kuma masu bautar gunki ne, kamar yadda Ƙuraishawa suke bautar gunki a Makka. Sannan bayan wannan kuma akwai Yahudawa, su kuma har ƙabila uku, da Banu Ƙuraiza, da Banu Nadir, da Banu Qainuqa. Waɗannan Yahudawa ne. Addinin Yahudanci ɗaya yake da addinin mushrikai masu bautar gunki? Ba ɗaya ba ne, akwai bambanci. Don haka ya samu ƙarin aiki da ƙarin girma na gwagwarmaya da mutanen da da bai san irinsu ba, bai zauna tare da su ba, ko da yana jin labarinsu amma bai taɓa zama tare da su ba. Yanzu ya zauna ya gwagwarmaya da makwabtaka tare da su. To ana nan ana nan da aka zo, wato akwai shirye-shiryen da ake yi na cewa wani da ake ce masa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ana shirye-shiryen cewa zai zama shugaban, yana daga cikin manya-manyan mutane a ƙabilun Aus da Khazraj ɗin duka. Larabawa suna girmama shi. Sai ake magana akan za a bashi ya zama shugaban Madina gaba ɗaya. Kasan su a wancan lokacin ba a yin gwamna, ba a yin shugaban ƙasa, ko ce kabila da shugabanta, amma a ce duka gari ga shugaba ɗaya, ba su saba irin wannan ba. Sai ana raɗe raɗin cewa za a zauna a yi tsari na zamantakewa wanda za a bashi ya zama shugaba gaba ɗaya. To shi kuma tsabar wato kwaɗayinsa akan wannan ya sa kullum ya zaƙu akan lokacin da zai zama shugaba gaba ɗaya mai faɗa a ji akan dukkan ƙabilu da suke zaune a birnin Madina. Ana nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ga ana ta musulunta, ana ta binsa. Sai fahimci cewa siyasarsa ba za ta iya wato haƙarsa ta cimma ruwa ba, shi ma sai ya bi guguwar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai samu waɗansu ya ce, kun ga yanzu abin da ya kamata shine dole fa mu ma sai mun bi, idan ba mu bi ba ma za a bi mana. Samun nasara akan abin da muka sa a gaba dole sai mun nuna muna tare da jama'a. Shi ba ruwansa da musulunci wai ya shiga don ya bauta wa Allah, ina jama'a suke bi. Ya ce wannan ya zo yana da ya zo ya samu karkuwa, don haka mu ma ya kamata in je in nuna ina tare da shi, saboda shi kansa zai ƙarfafa mu, kuma zan ƙara samun jama'a, sai ya zama sai a zaɓe ni, sai ya zama ni ne shugaba gaba ɗaya. Sai zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce amanna billahi wal yawmil akhir. Wannan abin da Allah ya faɗa ma'anansa shine ya zo ya kalmar shahada, mun yi imani da Allah shine a nan, ya kuma yi Muhammadu Rasulullah shine can cikin suratul Munafiqun, qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Yazo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da Allah kuma ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce wa ma hum bimu'min, kai taka tsantsan da irin waɗannan, ba masu imani ba ne na gaskiya. Ina fata an fahimta. Kar ku manta wannan sura mun ce ita ce sura da aka fara saukarwa a ina? A Madina. Don haka wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gama gano su ba, kuma lokacin ba a bashi sunan su ba, bai san su ba. Allah ya ce wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun, ku yi hankali, ku yi taka tsantsan, waɗanda suke kewaye da ku nan cikin ƴan ƙauyuka ma fa akwai munafukai. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, kai baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu mun san su. To da aka je aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara, ya zama gari kowa ya zo ya mika masa wuya. Wannan mutum sai wannan abin ya dame shi. Shi yana jira akan yanzu a zo a miƙa wuya a bashi shugaba, in ya so ya dan san dan matsayin da zai naɗa Annabi kawai mai wa'azi, shi kuma yana shugaba. Sai ga abun ba fa haka za a yi ba fa. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine komi, shine mai faɗa a ji. Kuma yanzu ba ma a nan ba, har ƙasashen da suke ƙetare duk ana ta jin sunansa ne ya ɗaukaka shi da mutanensa, ana ta shiga addinin musulunci. Wannan abin sai ya ce kai, wannan ya shammace ni, ba haka muka yi ba.
Don haka sai ya shirya cewa zai yi makirci da zagon ƙasa daga ƙarƙashin ƙasa, zai rinka cin duk duniyan addini alhali yana ciki. Don haka duk waɗannan ayoyi da za ku ji a yanzu za a yi magana akan wannan mutum ne da irin mutanensa. Ana fahimta ko? Don haka an same su daga cikin ƙabilar Larabawa, an samu da yawa daga cikinsu daga cikin Yahudu na waɗannan ƙabilu guda uku. An fahimta? An samu kuma waɗansu cikin mutanen da suke kewaye da Madina, 'yan ƙauyuka, waɗanda su ko don zaman lafiyarsu ko don dalilin zaman lafiyarsu ta fuskan tattalin arziki ko ta zamantakewa, dole su ma su ce suna yi, sun miƙa wuya, amma ba addinin ne za su yi ba, sai dai su je a dama da su ne. To addini kuma ka san ba a masa irin wannan. Irin yadda suka ɗauki siyasa, kamar yadda yanzu ka san ake siyasa, mutum ya ce a dama da kai ta nan, in ka ga ba a yi ba ka yi cross carpeting ka koma can, in ka ga can ma bai ci ba ka koma can, daga baya ka sake dawowa nan. A'a, a addinin Musulunci ba a wannan, sai dai ka tsaya a hanya ɗaya kaɗai. To irin wannan tsarin shine abin da suke so su buga a addini. Ina fata an fahimta. To shine Allah ya ce irin waɗannan mutane ne ke zuwa suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, wa ma hum bi mu'minin, alhali su ba masu imani ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kore musu imani saboda wato imani baya zama imani har sai in ya zama da gaske ne har cikin zuci. An fahimta ko? Imani baya tabbata daga baki kaɗai. Ƙarƙashin wannan aya al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya raddi ne ga wato al-Maturidiyya, wata aƙida ce da suke ganin cewa al-imanu qaulun bil lisan, idan ka faɗa da bakinka ko ka zama mumini, ko da zuciyarka bata yadda ba. Shi yasa yake cewa Imam al-Qurtubi ya ce inda imani idan ka faɗa da baki kawai yayi, ai Allah ba zai ce wa waɗannan, duk da ya ce man yaqulu sun faɗa, kuma ya ce wa mahum bi mu'minin, ba su yi imani ba. Ashe imani baya tabbata sai in ya shiga cikin zuciya tukunna. Duk wanda ya faɗi kalmar imani a bakinsa bai shiga cikin zuciyarsa ba, to ba mumini ba ne. An fahimta ko? Su suna kafa hujja da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce umirtu an uqatila nas hatta yaqulu la ilaha illallah fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah, daga sun faɗa sun tsira a jinannakinsu da kuma dukiyarsu, sai dai idan wani haƙƙi suka taɓa. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wannan hadisi ai baya magana akan irin waɗannan, baya magana akan cewa ya nuna cewa imanin na gaskiya ne don mutum ya faɗa a bakinsa. Idan mutum ya ce ya yi imanin, shikenan ba za a kashe shi ba. Ko mu ma a nan yanzu munafukai annabi bai kashe su ba tunda sun riga sun faɗa, amma a wurin Allah imanin ya zama na gaskiya. Rashin kashe su ya nuna cewa ba su yi laifi ba ne? Ba haka ba ne. Baya nufin cewa wato su ba masu laifi ba ne. Yukhadi'una Allah wallazina amanu.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna tsammanin kamar suna yaudarar Allah ne da waɗanda suka yi imani. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, alhali ba kowa suke yaudara ba sai kawunan su. Wa ma yash'urun, amma su ba sa faɗaka akan hakan. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta ne. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu cuta akan waccan cutar. Walahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan, wato tana jiran su, bima kanu yakdhibun, sakamakon ƙaryar da suka kasance suna yi na cewa sun yi imani alhali ba su yi ba.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna neman yaudarar Allah, alhali ba Allah suke yaudara ba, kawunansu suke yaudara. Wannan shine ɗabi'ar munafukai, kuma su sun ɗauka idan sun yi hakan har a wurin Allah ma za su fita. Shi yasa Allah ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu. Ba wai sun ɗauka a wurin Allah duk abin da suke yi, wato sun san da cewa a wurin Allah ma, wato ba wai suna yi don su yaudari muminai ba ne kawai, Allah ma da kansa suna son su yaudare shi. An fahimta ko? Wa ma yakhda'una illa anfusahum, sai dai ba kowa suke yaudara ba sai kawunansu. Wa ma yash'urun, Allah ya ce su ne wato ba sa sani. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta. Wata irin cuta? Shine maradul qalb, cutar zuci. Cutar zuciya ta munafunci yana ɗaya daga cikin mafi girman cuta. Allah ka raba mu da wannan cuta. Wannan almarad din waɗansu magabata suka ce shine ashak, wannan shakkar da Allah ya ce fahum fi raibihim yataraddadun. Wannan shakkar da suke da ita da Allah ya ce mu'mine kuma ba su da shi, zalikal kitabu la raib. To su kuma suna da wannan cutar ta shakka, saboda wannan cutar in akwai ta ba imani. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. To su wannan shakkar shine fi qulubihim marad, fi qulubihim shakkun kenan, fazadahumullahu shakkan ila shakkihim, sai Allah ya kara musu wata shakkar, sai zama su sun ɗauka wannan abun ka iman musuluncin ma gaskiya ne, in ba su taɓa sakankancewa ba. Walahum azabun alim bima kanu yakzibun. Nan abin da za mu tambaya shine me yasa suna da ciwo kuma sai Allah ya ƙara musu ciwon a madadin ya ba su lafiya su warke? Daidai da abin da muka karanta jiya ne. Ana fahimta ko? Da Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, da suka yi kafirci sai Allah ya toshe zukatun, sai ba za su iya imani ba. Su ma waɗannan suna da ciwo sai Allah ya ƙara musu. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal, yadda kai haka Allah zai maka. Me yasa Allah ya musu haka? Allah ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Muna juya zukatansu, wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Mun juya zuciyarsu ba za su sake, ba za su iya hankalta su gane su karɓa ba. Mun juya idandunan su ba za su iya ganin gaskiya ba. An gane ko? Allah ya ce kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda tun a farko suka ki, kaga su suka jawo, da suka ki sai Allah ya toshe zuciya sai ba za su taba karɓa ba, sai Allah ya rufe idon sai ba za su taba gani ba. An fahimta ko? To wannan shine ma'anar suna da cuta sai Allah ya kara musu cutar. Wannan ya nuna hadarin da munafunci ke da shi, kuma ya nuna hadarin wato yin fito na fito da Allah. Idan ka yi sai Allah ya barka sai ya kara maka. Shine ma'anar wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ka raba mu da wannan ciwo. Walahum azabun alim bima kanu yakdhibun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi sakamakon ƙaryar da suke. Suna yin ƙarya wa Allah, kadhabullaha wa rasula, sun yi wa Allah ƙarya kuma sun yi wa muminai ƙarya. An gane ko? To wannan ƙaryar da suka yi ta sa Allah ya tanadar musu da azaba mai raɗaɗi. Wa idza qila lahum
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Lokaci ba zai bar mu shiga cikin wannan aya, waɗannan ayoyin ba, bari mu koma da baya mu ji fa'idojin da suke cikin ayoyin da muka karanta. Da Allah ce wa minan nasi, daga cikin mutane, wannan ya nuna wani uslubi ne na karantarwa mai muhimmanci da ya kamata mu gane, shine idan aka yi kuskure ko aka yi laifi, idan ka zo gyara kana iya gyara ba sai ka kama sunan wani ba. Wannan babban laifi ne da ya fi kowanne girma, shine na munafunci. Amma duk Qur'ani har ka kare ba za ka ji sunan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, sai dai a faɗi alamarsa.
Me fa'idar da take cikin wannan? Na farko shine kai gaskiyar kake so ka koyar, ba wani ne kake so ka bata in particular ba. Na biyu, idan barna ne wani yake yi, ai ba shi kadai ne mai barnan ba. In ka faɗi sunansa sai zama kamar shi ne kadai. Idan wani yana da irin wannan laifin, ba zai ɗauka da shi ake yi ba, zai je ana tamore ne da wancan kadai ake yi. Shi yasa Allah sai ce wa minan nasi, daga cikin mutane. Don haka idan kai ma mutum ne, sai ka tsaya ka ji abin da za a faɗa ya shafe ka. Amma an ce akwai wani yayi kaza, sai ka ce wannan ya shafi wani ne banda ni. Ina fata mun fahimta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyantu da wannan tarbiya ta Allah ta Alqur'ani. Galibi in an yi laifi, ko ya san wane ne yayi, sai zai ce ma balu aqwamin kaza, me yasa mu mutane ne suke kaza, me yasa mu mutane suke kaza? Don haka kai ma idan ka zo, ka fi damuwa da faɗan laifin sama da damuwa da faɗar wanda ya laifin. Kama suna ba a yin sa sai inda ya zama dole. Amma in ya zama kullum a cikin maganar ka kama suna kake yi, to za ka tsallake fa'ida da yawa, kuma ka rabu da wato hanyar uslubi na Alkur'ani na karantarwa, kuma zai sa yadda kake tamfirin mutane ga karɓa ya fi yawa sama da yadda kake sa a karɓa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wannan ya nuna mana ba dukkan mai magana ne ya faɗi gaskiya ba. Inda a ce duk abin da mutum ya faɗa shine gaskiya, ai da duniyar nan ta ƙare. Ba wanda ya fi yawan magana da yawan surutu akan faɗar cewa shi yake daidai kamar shaidan, kamar Fir'auna. Mutumin da ya fi kowa barna shi ya fi kowa yabon cewa shi yana daidai. Shi yasa za su riƙa cewa mun yi imani. Don haka karkarin ka auna mutum da abin da ya faɗa, ka auna shi da menene aikinsa. Da Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ba an ce aminu billahi wal yawmil akhir ba? Ba muna yi ba mun samu aljanna ba? Sai Allah ya ce amma wa ma hum bimu'minin. Wa ma hum bimu'minina, maganar su ce ta sa ko aikin su? Aikin su ne yasa suka zo wa ma hum bimu'minin. Don haka kai aiki ya nuna kai mumini, ba kai yawan baki, yawan surutu ba. Mutum yana iya cewa shi mumini ne alhali ba haka ba ne. An fahimta ko? Fa'ida ta gaba ita ce, ashe mutum yana iya zama yana faɗan kalmar la ilaha illallah amma shi kafiri ne. Ba kawai daga mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah sai ka ce a ai don mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah shikenan. A'a, sai aikinsa ya gaskata la ilaha illallah. Amanna billahi wa bil yawmil akhir, ba la ilaha illallah ba ne? A can gaba kuma akwai Muhammadu Rasulullah a wajen me? Nashhadu innaka la rasulullah. Don haka sun hada, amma kalmar shahada bata sa ita kadanta ta sa sun zama musulmi ba, saboda Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billah. Ba kawai yin sallah shi yake sa ka zama musulmi ba, sai kana da imani na gaskiya, sai ka haɗa kuma sauran abubuwan da aka faɗa na aiki. To haka shi ma a nan faɗan zalla ba shi yake nuna yana da imani ba, sai mutum ya zama aikace yana da imani. Wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Suna neman yardarar Allah kuma suna neman yaudarar waɗanda suka yi imani. Wannan shine ɗabi'ar munafiki. Ɗabi'ar munafiki ita ce yaudara. Duk mutum mai yawan yaudara, abin da ya san da cewa ba shi ba ne a cikin zuciyarsa kuma ya rinka faɗa yana so kai kuma ka yarda, to wannan ɗabi'a ce ta munafunci. Yukhadi'una Allah wallazina amanu. Mafi munin yaudara shine mutum ya ji kamar zai iya yaudarar Allah. Kuma illar yaudara ita ce tun kana yaudarar mutane su ba su yarda ba, kana gani kamar sun yarda, har za ka zo ka fara jin kamar za ka iya yaudarar Allah ma fa. Ai munafukai da mutane suka fara daga ba suka yaudari Allah, ai suna gani kamar za su iya yaudarar Allah. Allah kuma ba a yaudararsa, mutanen ma ba a yaudararsu, suna gani, amma kawai mutane za su iya maka shiru kai ta yin abinka, amma akwai ranar kin dillanci. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta. Ashe akwai cutar da likita baya iya gani. Inda za a ɗauki munafiki a kai shi asibiti, a je a kawo cardiologist ya zo ya duba, zai ga wannan cutar. Akwai cutar da ba a iya maganinta a nan duniya, ba maganinta sai Alkur'ani. Cutar munafunci yana ciki, cutar riya tana ciki, cutar hasada tana ciki.
Duk wata cuta da take cikin zuciya wadda mutum a fuska ba a gani, a tufafinsa ba a gani, sai dai a aikinsa. Allah ka raba mu da wannan cuta. Fa'ida ta gaba ita ce, ashe in mutum yana da irin wannan cuta mai muni, to sai Allah ya ƙara masa cutar. Idan Allah bai nufe ka da shiriya ba, sai Allah ya ƙara dulmuyar da kai a cikin ɓata. Don haka kar ma ka jawo wa kanka cutar, balle daga baya ka zo Allah ya ƙara maka. Sannan bayan wannan kuma walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun, suna da azaba mai raɗaɗi sakamakon abin da suka kasance suna yi na ƙarya. Sun yi wa Allah ƙarya, sun yi wa mutane ƙarya. Wanda ya nuna illar da ƙarya take da ita. Tun kana yin ƙarya wa kanka, har ka zo kana yin ƙarya wa wani, har ka yi ƙarya wa wata, har ka yi ƙarya wa wasu, har kuma ka rinka ji cewa Allah ma za ka iya masa ƙarya. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun. Ƙarya kuma tana sa a yi azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.